Malam, idan na tashi daga bacci, ƙasan ƙafana, diddigen ƙafana, in na taka shi a tiles sai in ji kamar ana tsira mun allura. Sai in ji kamar ina taka wuta. Ba zai daina zafi ba sai ya ɗan ɗau wani lokaci ko kuma sai na zauna sannan sai in ji yana saki. Malam, idan na taka tiles ko ba bacci na tashi ba ko kuma idan ina zaune na daɗe a zaune na tashi sai in ji ƙafata ba tsami ba irin wannan da yake durɗa a ciwo. Za ka ji diddigen ƙafanka ko cikin ƙafanka yana ma zafi yana ciwo. Wasu sai sun samu ruwa sun sa ƙafar, wasu kuma sai sun ba da ƙafan ga yara, 'ya'yansu su riƙa daddanna musu da haka raɗaɗin zai ta tafiya. Wasu kuma gwiwoyinsu suke kumbura idan suka yi wata tafiya ko kuma haka nan idan suka tashi bacci sai su samu gwiwoyinsu sun yi sutum-sutum ko kuma saman ƙafan, tudun ƙafan shi ma ya kumbura. Ga masu waɗannan matsaloli ga abubuwan da za ku yi amfani da su. In sha Allahu a cikin wata ɗaya za a nemi wannan a rasa in sha Allahu in dai an haɗa. Albasa za a samu. Albasa wadda muka sani wadda ake miya da ita ake sauran mu'amala sai a yanka ta a faɗi haka. A yanka, yanka uku za a yi. A yanko haka da faɗi, a yanko, a yanko. So waɗannan yanka guda uku su za a samu. Idan ka zo za ka kwanta bacci ko in kika zo za ki kwanta bacci sai ki sa yanka ɗaya nan wajen yatsun ƙafarki daga ƙasa. Sai ki sa yanka ɗaya daga tsakiya. Sai ki sa yanka ɗaya daga diddige. In kika sa sai ki samu safa sai ki sa ko ka samu safa sai ka sa. Ka sa a wannan ƙafar, ka sa a wannan ƙafar. Ko waccan ba ta yi bare ma duk mai irin wannan mafi yawa za a ji diga-digan gaba ɗaya suna ciwo. Sai a sa sai a kwanta. In sha Allahu Rabbi malamai suka ce duk inda kai wata ɗaya kai kafin kai wata ɗaya kana wannan za ka nemi wannan zafin ƙafa, ciwon ƙafa, raɗaɗin ta diddige, raɗaɗin tafin ƙafa za ka neme shi ka rasa. Sai kuma waɗannan su wanda suke da kumburin gwiwa ko ciwon gwiwa ko riƙewar gwiwa ko kumburin saman ƙafa. Su kuma abin da za su yi shine ita wannan dai albasar ita za a yayyanka gutsu-gutsu a samu wata albasa a yayyanka sai a samu man zaitun olive oil kamar gwangwani ɗaya ko rabin gwangwani ya danganta ga yanayin daɗewar lalurar. Sai a soya wannan albasar da man zaitun. In an soya shi za ku ga albasar ta yi baƙi sai a kwashe albasar a zubar. Wannan man zaitun ɗin kafin mutum ya kwanta in ya huce sai mutum ya riƙa shafawa a gwiwarsa ko a ƙafarsa kai duk inda yake da kumburi a ƙafa. In Allah yadda suka ce duk inda kai wata ɗaya kana wannan za a samu waraka. Allah ya sa a dace. Idan ka aiwatar ka ga yayi sanar da al'umma annabi duk inda suke suma su aiwatar. Wannan shine an san tambayar ku muna fatan Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.